Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wannan hukunci ne wanda yau Allah ya kawo ƙarshen ƙarfa-ƙarfa da wanda suke ganin sun isa yau su suke yi.
To muna gaya muku, idan kun shirya mun shirya, idan ma ba ku shirya ba, mu da ku rikici, salamu alaikum.
Idan wannan ta tabbata, ya saɓa wa ka'idar da mai girma gwamna ya ɗora a kai ta cewar kishin ƙananan 'yan kasuwa ake.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Watanni 10 gabanin fara gudanar da zaɓukan 2027, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta shirya wani zama da jagororin jam'iyyun siyasar ƙasar nan domin bayyana musu shirinta na gudanar da zaɓen ba tare da wata tangarɗa ba. Yayin wancan zama dai an hango Sanata nan Nando Usman daga jam'iyyar Labour, sai kuma Abdulrahman Muhammad da kuma Samuel Anyanwu da suka wakilce jam'iyyar PDP. A jawabin da ya gabatar, shugaban hukumar zaɓen Joash Amupitan ya ce hukumar ta shirya tsab wajen ganin ta gudanar da sahihin zaɓe, inda ya bayyana cewa sabbin ƙa'idojin da aka sake fasaltawa sun biyo bayan cikakken nazari na dokokin zaɓe na shekarar 2022, kuma an gina su ne bisa hujjojin bincike na zahiri. A cewar sa, sabon tsarin ya kawo gyare-gyare a muhimman fannoni irin su rijistar jam'iyyu da haɗewarsu wuri guda, gudanar da harkokin zaɓen cikin gidan jam'iyyu wato zaɓukan fidda gwani, har ma da ayyukan yaƙin neman zaɓe da kuma bayyana harkokin kuɗi a sarari, sai kuma sharuɗan soke rijistar jam'iyya. A cewar sa, waɗancan matakai an ƙirƙiro su ne domin rage kurakurai da magance matsaloli, musamman a zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu. Ko da dai hukumar zaɓen na fidda wancan jadawali ne gabar da tuni jam'iyyun suka fara himmatuwa wajen nema tare da shirin ganin kai labari a shekarar 2027. To amma gabanin nutsawa kan wancan batu, bari mu yi ratse zuwa babbar kotun jihar Kano da a wannan rana kotun ta sauke shugaban karamar hukumar Kumbotso Honorable Gali Abdullahi Basaf daga kujerarsa, tare da tabbatar da nasarar ga Honorable Ali Musa Haduwaka. Idan za a tuna dai, wannan dambarwa ta samo asali ne tun lokacin fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin Kano, inda bayan baiwa Honorable Ali Musa Haduwaka takara, daga bisani kuma jam'iyyar NNPP ta ƙwace tare da mayar da waccar takara ga Honorable Gali Abdullahi Basaf, lamarin da ya sanya Honorable Ali Musa Haduwaka garzayawa gaban kotu yana kalubalantar wancan sauyi. Tuni dai aka fara samun masoya da magoya bayan sabon shugaban karamar hukumar ta Kumbotso, wato Honorable Ali Musa Haduwaka, na cewa su kan baki har kunne, domin kuwa a cewar Husaini Muhammad na Baga, yanzu ne za su yi bacci da ido biyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yau karamar hukumar Kumbotso sai godiya. Babu abin da za mu ce da Allah sai dai mai godiya, saboda samun yau da kotu mai albarka ta hukunci ta tabbatar da Honorable Ali Musa Haduwoka Dan Maliki a matsayin zababben ciyaman ɗin karamar hukumar Kumbotso. Muna farin ciki ƙwarai da gaske, muna godiya kuma da duk wanda ya bamu gudunmawa da wannan nasara da muka samu. Muna godiya ga Allah, musamman DG Ali Shehu Guruza da DG Alhaji Nafi Dan Maliki. Muna godiya da magoya baya 100% Muna godiya da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, 4 plus 4.
Ku jira ku ga shigowar sa mana, ga misali gabanin ku zo kuna cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To ai ja'in da garin na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ali Musa Haduwoka kowa ya riga ya sani ya yi kansila, an gani a iya duk kansilolin da aka yi iya mazaɓu 11 nan babu wanda ya kai shi aiki nagartacce. Kuma Ali Musa Haduwoka jajirtacce ne, na yadda da nagartarsa. Shi yasa ne farga na zo in wa Allah godiya, in taya shi da munna da samun wannan kujera halattacciya da ta dawo gida. Kumbotso alhamdulillah, alhamdulillah, ja'in har hawaye nake, hawaye nan da ga ina yi na farin ciki ne, na jin daɗi sosai da sosai. Yau burin ya cika, yau dan Kumbotso yau zai bacci da idanunsa in Allah ya so yarda.
Baka jin watakila da ƙalubale a gaban sa na ta ina ma zai fara, ga misali a karamar hukumar kuma duba da ana ganin kamar akwai yanayin gida-gida misali a siyasance?
Magana gida-gida, Ali Musa ai ba wai ba shi da magana gida-gida. Kumbotso kowa da kowa.
Kowa nashi ne. Ranar da aka ce an karɓi wannan kujera ta Ali Musa Haduwoka, ba mu iya bacci ba, a cikin baƙin ciki mu kwana. Yau alhamdulillah za mu yi bacci da mun shari. Muna gode wa Allah, mun gode, mun gode. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya shigo da shi lafiya.
Ba wai iya matashi Husaini Muhammad na Bagaba, hatta su kansa ahalin mazabar Ɗan Maliki irin su Sani Isa Batakayi na cewa ƙaramar hukumar ta Kumbotso za ta ƙara ɗaukar saiti tunda dai Honorable Ali Musa Haduwoka ya zama sabon shugaban ƙaramar hukumar.
Wannan ita ce rana ta farin ciki, ta jin daɗi. Yanzu ne muka tabbatar da gwamnati ta tsaya da kafarta, domin mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da wannan ni'ima da kai mana na dawowa da mai haƙƙi haƙƙi cancantacce, wanda ya cancanta, wanda aka zaɓa, zaɓaɓɓen ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Ali Musa Dan Maliki. Allah mun gode maka. Mu wannan sallah ta zo mana da ni'imomi kala kala. Gashi muna farin cikin sallah, ga Allah ya ƙara ni'imta mu da zaɓaɓɓen ciyaman mai jama'a, wanda ya san damuwoyin mu mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso, ya san matsalolin ƙaramar hukumar Kumbotso, ya san ƙaramar hukumar Kumbotso cikin ta da bai, ba 'yan ɗumama kujera ba, ba 'yan ɗauki ɗora ba. Ga zaɓaɓɓe wanda muka zaɓa, wanda ya cancanta, Allah ya dawo masa da haƙƙinsa. Allah baya bacci, Allah gafurur rahimu ne. Allah mun gode maka da wannan ni'ima da kai mana, muna godiya. Mai girma gwamna, muna godiya. 4 plus 4 Kumbotso taka ce da yardar Allah. Yanzu fa ɗan jarida, ina mai tabbatar maka, mu yanzu kaga tun da gwamnatin nan ta hau muna fama, mun samu matsalar transformer mu ta lalace, amma ciyaman ɗin nan yana ji yana gani, ya samu ya kawo mana ɗauki ma abin nan gyara mana. Ba mu da ruwan sha, ba mu da hanya, ga matsaloli nan birjik, amma mu ba mu san ana gwamnatin nan ba. Ga gwamnati can tana ta kwara ayyuka ko ina, lungu da sako, amma karamar hukumar Kumbotso ka ji shiru. Mu musamman mu yankin nan namu na Dan Maliki, Bata Kaye, Riga Fada, Beci, gurin gawa, mu ba mu san ana wata gwamnati ba saboda rashin jagoranci na karamar hukuma. Amma insha Allah, insha Allah, yan karamar hukumar Kumbotso, ina muku albishir da cewa za ku dara, za mu ji daɗi, za a dara, yanzu za a san ana gwamnati da yardar Allah.
Matashi Sani Isa Bata Kaye kenan, lakabin masoyin Haduwoka a ƙaramar hukumar Kumbotso. Haka abin yake a wurin babban hadimi ga wakilin tarayya na ƙaramar hukumar ta Kumbotso, wato matashi Nura Elwai, da ke cewa su kam sai san barka dangane da wannan hukunci.
Babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mun gode, mun gode, mun gode. Wannan hukunci ne wanda yau Allah ya kawo ƙarshen karfa karfa da wanda suke ganin sun isa yau su suke yi. Yau gashi Allah ya nuna shi ne isasshe, abin da ba sa so din yau Allah ya yi shi. Saboda haka muna mai yi wa Haduwoka murna da samun nasara da yi akan wannan kujera tashi, muna mishi fatan alkhairi. Sannan muna sanar da mutanen Kumbotso mazaɓu 11, yau abin da kuke so Allah ya kashi. Haduwoka dama mutum ne mai taimako, Haduwoka mutum ne mai son ci gaban mutanen Kumbotso. Saboda haka yau Allah ya kawo mana wanda muke so, kuma Allah da za a samu ayyuka na alkhairi da canji. Ba zai zama ciyaman ɗin wani ɓangare ɗaya ba, zai zama ciyaman ya wakilci mazaɓu guda 11, ba unguwa guda ɗaya ba.
Nura LY kenan, hadimi na musamman ga ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma da wannan bari mu waye sauran fagen siyasa da muka jo Honorable Umar Faruk Mai Dattako na wasu jawabai yayin da ya ƙaddamar da bayar da tallafi ga 'yan jam'iyyar APC da sauran al'umma a ofishin jam'iyyar na ƙaramar hukumar Gwale. Tallafin da akalla mutane 400 za su amfana a wani salo mai kama da mai kamar zuwa kan aika.
An tantance shugabanni na jam'iyya wanda suke a mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Gwale, da kuma shugabanci na jam'iyya na ƙaramar hukuma, da kuma wasu zakakurai da aka zakulo a dukkanin mazaɓu guda 10, mutum kusan 70. Wannan tsari in Allah da mun farar da shi kenan, kuma abu ne da in Allah da muna sa rai zai ɗore. Kuma ina kira ga 'yan uwana waɗanda muke tafiyar wannan jam'iyya tamu, waɗanda Allah ya wadata su da dama, su ma su shigo a taimaki 'yan jam'iyya, domin dukkanin tafiyar da za ka yi ta siyasa, ɗan jam'iyya na ƙasa da bazarsa kake rawa. Babu wani abu da za ka yi a karan kanka. In aka bar mu mu ya mu aka ce mu je mu kawo jam'iyya nasara, babu abin da za mu iya yi. Wataƙila mu takaita kanmu zuwa iya akwatunan mu, waɗanda ma suke iya zuwa bakin akwatin kenan. Amma idan saka aiki za a yi, 'yan jam'iyya da suke ƙasa su za a Tura a ce a je a yi aiki. To don haka muna sa rai dukkanin waɗanda suke neman wata dama ko kuma suka riga suka samu wata dama a cikin jam'iyya su yi ƙoƙari a zo a taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa. Kuma ina kira ga shugabanni na jam'iyya a yi kallo na tsanaki, a yi nazari mai zurfi, a duba a gani, a ga mutane waɗanda suka cancanta, a ga mutane waɗanda suka damu da al'umma, a ga mutane waɗanda suka dace, a kuma sanar da mai girma gwamna cewa akwai waɗanda suna nan a shirye suke su ba jam'iyya gudunmawa.
Honorable Umar Faruk Mai Dattako kenan, mai neman sahalewar wakilcin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Kuma yana wannan jawabi ne lokacin da ahalin Kwankwasiya irin su Ibrahim Hamas Flyover ke cewa babu wanda suka sani a siyasa face jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ina matasan Najeriya, to ai harama a tsaya cikin nutsuwa da da'a da daraja domin mun samu magajin Malam Aminu Kano, mu samu rayuwarmu ta inganta. Ina 'yan cuwa-cuwa, 'yan coge, sai da haka kun ga sumfur a Lugat wanda aka yi taro wanda wajen kai ka san akwai ƙauna, domin me yadda yake ƙaunanmu Allah ya tabbatar mana mun yi wa lurata huwa ta ankara hu wa Shehu Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, kai zaka cece mu, domin me komai ya taɓarɓare, domin me an tsawwala mana man fetur, federal gamman ta yi buris, sannan an tsawwala mana taki. Idan sauƙi ne ai haka muke so, amma su me yasa ba a sassauta musu ba? Haka taki yake tsada, sannan iri aka tsawwala musu, kaga wata ajanda ce daban. Sannan Shehu Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya sa an buɗe mana kamfanin siminti domin talaka mu rabauta, sannan a buɗe bododi domin mu ringa samun kayayyaki, al'amuran talaka ya inganta. Sannan in gode kotun koli, biyayya da zumunci da alkawari da ka ɗauka, kotun koli Sunusi Siraja Kwankwaso, ka ci gaba da yi. Ina A'in Jafaru, ina gaishe ki. Ina kwamishinan ilimi na baya mai zurfi wanda ya duba masalahar al'umma ya ajiye wannan kujera domin a nema talaka mafita, to ina gaishe ka. Ina Tijjani Gandu, baitin da kai ina gode maka, domin me kai kake abinka a cikin sistan, sannan kake duba na ƙasa da talakawa. Ina matasan Najeriya, a ci gaba da haƙuri, a karkaɗe ƙuri'a, tunna constitution ɗin Najeriya ya ba da dama a yi demokuraɗiyya.
Ficewar Ibrahim Hamas Flyover ke da wuya sai aka jiyo Abdul Wahab Ayuba Oyoyo ya shigo da faɗin APC na ci gaba da ɗaukar saiti ƙarƙashin kulawar Honorable Garba Kora Dawakin Kudu.
Ni shugaban ƙungiyar masu magana a rediyo na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin sarkin 'yan baka na jihar Kano Kaf Alhaji Garban Kore SA na mai girma sanata Allah Isaka Barau Maliya da alkhairi. Babu abin da zamu ce da Alhaji Garban Kore sai godiya, babu abin da zamu ce da 'yan kwamitin gidan Alhaji Garban Kore, babu abin da zamu ce da sakatarensa Ɗanlami. Irin tsare-tsaren da kuka yi na raba sama da mutum 3,000 kaya a tamfa ya duka, kowanne magidanci an bashi a tamfar matarsa, an bashi yadinsa. Ɗanlami, ka gode wa waɗanda suka taya ka, mu ma mun gode maka. Allah isaka wa ƴan uwan Alhaji Garban Kore da alkhairi, irin su Samuni mai kaza. Wallahi billahi yanda kuke nuna Alhaji Garban Kore, kuke tuna masa waɗanda bai tuna ba, aka taimaki al'umma. Ka duba ɓangaren ciyarwa fa, yau kwana 30 kenan ana ci ana sha a gidan Alhaji Garban Kore, sama da mutum 300 da ƴan uwa almajirai da magidanta, an ci abinci, an sha ruwa, an ci dabino. Wallahi billahi wannan abin ya zama mana dole mu daɗa gode wa Allah, mu gode wa Alhaji Garban Kore, musamman mu 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mun wakilci Portfolio Local Gama. Irin wannan alkhairin duk wanda ya yi koyi da Alhaji Garban Kore ya raba makamancin wannan, babu abin da zamu ce da shi sai godiya. Alhaji Garban Kore, ka ci gaba da raban alkhairi, alkhairi zai ci gaba da zuwa gunka. Sanata Barau Maliya, ka ci gaba da riƙe mana Alhaji Garban Kore, wallahi yayi ƙoƙari a cikin watan azumi. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya nuna mana na shekarun baɗin baɗin baɗaɗa. Ni Abdulwahab Ayuba Oyo Baba ina roƙon Allah ya sake yin riko da hannun Alhaji Garban Kore. 2027 jam'iyyar APC za ta ci zaɓenta daga sama har ƙasa insha Allah.
Ba wai iya Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo ba, hatta dattijo Sani Garka ɗan Batta na cewa sun gani a ƙasa dangane da wakilcin Sanata Barau Jibrin a yankin Kano ta Arewa.
Ɗan Jibrin mai zakka kudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Ɗan Bayero, ga gwanin Abba Sa'idu Sufi Ɗan Batta, ga gwanin Santoriya ta Arewa. Lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Kowace lokal gamman an sa wutar lantarki, kowace lokal gamman an sa ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman an mana university, kaɗan daga ayyukan da ya mana. Sannan sai empowerment, kowace lokal gamman ya ba mu motoci, ya ba mu babura, ya ba mu kekunan ɗinki, ya ba mu injin ban ruwa, ya ba mu injin markaɗe, ya ba mu shanu na huɗa kyauta, ya ba mu jari kyauta. Mu ɗan batta mako ɗayan gata. Makarantar mu ta Audu Bako an mai da ita jami'a, a nan za ka yi digiri da digirgir a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Honorable Barau Jibrin Kabo na gwamna Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki. Mai girma Honorable Barau Jibrin na shugaban jam'iyyar APC Umar Haruna Doguwa. Honorable Barau Jibrin na masu girma shugabannin jam'iyya gaba ɗaya daga A zuwa Z na jam'iyya. Kuma Honorable Barau Jibrin Kabo na shugabanni na local gamman guda 13 sabbi na jam'iyya wanda aka zaɓa da kuma na masu mulki duk gaba ɗaya. Honorable Barau Jibrin Kabo ya nemi ku barka da sallah. Kuma a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo ni ma zan zagaya duk sabbin jam'iyyu, shugabanni wanda aka zaɓa na jam'iyya gaba ɗaya. Zan zaga kowane ciyaman na local gammar in taya shi murna a saboda wa saboda Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC. Ko da dai ita ma jam'iyyar ADC mai musabaha na cikin jam'iyyun da a yanzu haka bazar take taka rawa, musamman da hatta a ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu aka je Honorable Shamsu Bala Siraju na bayyana amincewar tsayawa takarar majalisar tarayya, kamar yadda Abubakar Waradu Sheka ke yi wa al'ummar yankunan wannan albishir.
Wannan babban abin farin ciki da ya samu mutanen Gaya Ajingi Albasu na tsayawa takarar Honorable Shamsu Sirajo Ubala Gaya Diop, wanda shine dan takara wanda ya tsaya takarar rep Gaya Ajingi Albasu, kuma za mu su zaɓe da yardar Allah da izinin Allah, alfarmar manzon Allah, sai Shamsu Diop ya ci zaɓen sa, domin mutanen Gaya Ajingi Albasu kuna cikin hukuma irin ta siyasa, ba a taimakon, babu wani motion, ba aiki, ba aiki, ba promotion, ba taimaka kowa. Dan majalisar ku ya gudu, wanda suka kashe mai kuɗi da wanda suka bayar rance ya daina daga wasu, ya daina shigowa cikin al'ummarsa. Wannan abin takaici ne, kirin ayyukan da wasu rafarafan suke yi ba za ka je karamar hukumar Gaya Ajingi Albasu ka gani ba. Wannan irin zaɓe ne? Muna so mu ga muku, kwantar da hankalinku, da yardar Allah za ku sha roman demokuraɗiyya idan Honorable Shamsu Ubala Gaya ya ci zaɓe. In Allah ya Gaya Ajingi Albasu za su fita daga cikin kangi na bauta irin na siyasa. In Allah ya so yadda za a tsayar da Diop a jam'iyyar ADC kuma zai ci zaɓen sa. Kawu Messi shine youth leader na ADC bai jira rantsuwa a Kano ta Kudu da yardar Allah, kuma yana kira da tsohon sanata Kabiru Ibrahim Gaya da ya dawo ya tsaya takarar sanata, zai ci zaɓen sa, zai kayar da Kawu, domin ya fi Kawu Sumaila amfani. Tun da Kawu ya tafi majalisa ba motion, ba aiki, ba aiki. Da shi da Gali Fanda rana ɗaya suka zo, rana ɗaya za su koma. Da yardar Allah ba za su ci zaɓe ba. APC ta faɗi a wannan yankin da ƙasar nan gaba ɗaya da arewa ba APC ba ta ci zaɓe. A kaba jihar Kano mutum ɗaya ne muke ganin zai iya ka Abbabi, banda shi babu wanda za mu ɗaga kafa da yardar Allah, kowa mun ba shi kayi. Muna kiran Kano ta Arewa da mai girma tsohon algon ciyaman, tsohon minista T Gwarzo, da ya fito takarar sanata ya kayar da Barau Jibrin, domin ya fi Barau masu capacity da yan dangwali, ya fi Barau capacity. Kuma Allah da T Gwarzo zai da ADC kuma zai ci zaɓen sa tare da Kabiru Gaya. Za mu ci zaɓe da yardar Allah, tun da kan shugaban ƙasa, gwamna, sanatoci da House of Rep da yan majalisu, za mu ci zaɓen mu Gaya Ajin Gyara yayin Honorable Shamsu Ubala Diop mai capacity. Da idda ka zaga loko da sako a yankin Gaya Ajin Gyara Albasu, sai ka ji ana Diop gida gida, Diop mai capacity, Diop za ka ci zaɓe da yardar Allah. Ko irin ƙoƙarin da Honorable Shamsu Ubala Gaya yake a ƙaramar hukumar Gaya Ajin Gyara Albasu, Gali Fanda bai yi shi ba. Gali bai taɓa tara mutum 200 ya yi musu abin alheri ba. Ya dai taɓa kawo ta shinkafa duk tsakuwa ya zo ya raba al'ummarsa. Honorable Shamsu Ubala Gaya a kyautu ban mamaki yake a wannan yanki. Aka Gaya Ajin Gyara Albasu Diop ce kuma zai nasara da yardar Allah.
Abubakar Waradu Sheka kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Kuma gabanin leƙawa dambarwar da ta kunno kai a ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida, za mu yi aron hannu zuwa kasuwar Kantin Kwari, inda tsohon PRO kasuwar, Ambasada Mansur Haruna Ɗan da ke wani kira kan sha'anin ci gaban 'yan kasuwar, tare da faɗin ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
A madadin ɗaukacin 'yan kasuwar Kantin Kwari, muna kira da roƙo da mai girma kwamishinan ma'aikatar filaye, Injiniya Abdul Jabbar Garko, da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mai girma gwamna, muna kira a gare ka, abinda mai girma Alainu Kandara muka samu labari yake so yayi a wannan gida da yake gaban gidansa, na cewar ya tashi 'yan kasuwa ya gine wannan gurin. Idan ta tabbata, mai girma gwamna, wannan ya saba wa ka'idar kasuwanci, domin mutane suna neman arziki a wannan gurin tsawon shekaru, kuma bisa zargin da muke, gurin nan ba nasa bane ba, ba mallakarsa bane, guri ne da shafi al'umma, guri ne da shafi gwamnati. Irin wannan abun muke so mu san inda ya je nemo takardarsa ba, yake so lalle sai ya gine wannan gurin. Irin wannan abun, mai girma gwamna, mu a fahimtar mu kamar ba kishi ne na al'umma ba. Kai kuma mai girma gwamna, burinka kishin al'umma, burinka kowa ya fito ya samu abin yi, ya dogara da abin da Allah ya bashi. Kasuwanci ake cikin sutura, amma Alainu Kandara ya zo yana son sai ya tashi wa'annan mutane, ko diya za a biya su, zai biya su diya. To mai girma gwamna, kai gwamnan talakawa ne, gwamnan al'umma. Mai girma kwamishina Abdul Jabbar Garko, ga irin aikin ka da ka saba, aikin Allah, gurin kallon matsalar al'umma ka tura wa mai girma gwamna a lura da ita. To mai girma kwamishina Abdul Jabbar Garko, ka zo ka lura da wannan abin, ka bincika, ka tabbatar da gaskiya, domin mun yi imani a yadda kake matashi dan kishin ƙasa, ba komai ne a gaban ka ba illa ya al'umma za su ci gaba, ya za ka samo wa da al'umma dama su zama wasu. Wannan shine burin gwamnatin jihar Kano, shine burin Injiniya Abdul Jabbar Garko. Roƙon da muke, kwamishinan ma'aikatar Land Abdul Jabbar Garko, ka kula da wannan abin, ka ɗauki mataki da gaggawa. Mai girma MD na KNUPDA, a zo a kalli wannan matsala, a share wa al'ummar da suke kasa kaya a wannan guri, suke sana'a cikin sutura hawaye. Abin da muke so a gane, al'umma kowa da iyalinsa yana neman abin da ya ci abinci da iyalinsa a wannan zaman da muke ciki na rayuwar yanzu. Amma shi mai girma Alainu Kandara, bisa zargin da muke, ya je ya nemo takardarsa a inda ya nemo, mu san ko ina bane ba, ya zo yana kaɗa ta, ana magana cewa an ce wai za a tashi mutanen da suke kasuwanci a wannan unity wajen gidansa domin ya gine wannan gurin. Idan wannan ta tabbata, ya saba wa ka'idar mutuntakar ɗan adam, ya saba wa ka'idar da mai girma gwamna ya ɗora a kai ta cewar kishin ƙananan 'yan kasuwa ake, kishin talaka ake, ya zama wani.
Da batun na Ambasada Mansur Haruna Ɗandago za mu leƙa dambarwar ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida, inda kamar yadda aka ji tun a baya, wasu daga cikin mambobin ƙungiyar sun rushe shugabancinta tare da kafa sabon shugabanci ƙarƙashin Honorable Mustapha Muhammad Tinubu. Tuni dai 'yan halaliyar waccar ƙungiya irin matashi Abba Ɗan Autan Kwankwasiya ya shigo da mamakin yadda ya ce wasu na zama ciki mai manta kyautar jiya.
Jagoranci tsarkakakke, jagoranci mai nagarta, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin jajirtaccen adalin jagora Right Honorable Alhaji Na Goda, inda na gode wa Allah, duk wayannan wanda suka zo suna wannan soki burutsin, babu wanda Alhaji Na Goda bai masa riga da wando ba, babu wanda Alhaji Na Goda bai sitirta ba, babu wanda wannan ƙungiya ta APC Media Forum Abba Gida Gida ƙarƙashin jagorancin Honorable SSA Alhaji Na Goda ba ta yi masa gata ba.
Amma me laifi dan sun ce a zo a gyara can?
Wayannan mutanen ba magana gyara suke ba, magana suke yi ya za a yi ai baba kere da kayan al'umma. Mai girma Honorable SSA Alhajiji Na Goda ya ce bai yadda ba, bai amince ba, bai lamunta ba. Tunda an shigo jam'iyyar APC, kayan nan na al'umma ne, ya zama wajibi a kwanta rigiza, a sake shiri ja'in, a ɗebo 'yan tsohuwar jam'iyyar APC su ma a taimake su, domin su zo su haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaki mai girma gwamna. Amma kana ji yadda wayannan yaran suke kumfar baki suke gayawa mai girma Honorable SSA Alhajiji Na Goda maganganu. To muna gaya muku kai, idan kun shirya mun shirya, idan ma ba ku shirya ba, tunda kun ce mu ne sadiqunal awwalina na office din Honorable SSA Alhajiji Na Goda, to muna gaya muku, idan kun shirya mun shirya, idan ma ba ku shirya ba, mu da ku rikici, salamu alaikum.
Amma baka jin watakila su batun da suke yi kamar shine akwai wasu abubuwa da suke ganin ana shirin yi musu can da can da shi?
Ja'in wayannan mutanen, duk abin da suke faɗa bisa zargi ƙarya da wayannan mutanen. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ja'in wayannan mutanen ba yanzu suka fara wannan gunagunin ba, sun kai wata 4 suna shiryawa. Sanda aka zo za a bamu babura, sun zo sun tara mu sun ce ƙarya Honorable SSA Alhajiji Na Gode yake, haɗi da Malam Ismaila Murtala Zawa'i, haɗi da Nura Bakonkwashe, haɗi da Mu'azzam Sanata, haɗi da Ali Gyara Hausawa, suka ce ba za a bamu babura ba. Daga ran da Suka ga an jibge wa'annan baburan a coronation, wallahi suka kasa bacci. Wa'annan mutanen, ina mai tabbatar maka da ikon Allah da yardar Allah, sai mun kawo ƙarshen.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan, ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama, sabon shugabancin ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ya aiko da wata sanarwa inda ya fara da faɗin sakamakon rushe shugabannin ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano a sabon shugabancin da ta fitar na riko ƙarƙashin jagorancin Honorable Mustapha Muhammad Tinubu. Akwai ciyaman ɗin ƙungiyar na Kano Municipal da ya samu sakatare a matakin jiha, yayin da shi ma sakataren ƙungiyar ya rabauta da organizing sakatare, duka dai a matakin jiha. Sakamakon hakan ne ƙungiyar ta APC Media Forum Abba Gida Gida a ƙaramar hukumar Birni ta maye kujerar ciyaman ɗin da Lawan Shola Cedi, tare kuma da maye sakataren ta da Lawan Abba Mai Takalmi Gandun Albasa. Ragowar shugabannin ƙungiyar sun haɗar da Awali Bala Makwarari a matsayin jagoran ƙungiya, sai kuma Aminu Mai Fata da ke zaman mataimakin shugaba, yayin da Yusuf Suleiman Boshoke a matsayin ma'aji. Sauran dai sun haɗar da Bello Naira Sharaɗa da ke zaman jami'in yaɗa labaran ƙungiyar, yayin da Ado Abdullahi ya kase ke a matsayin shugaban matasa, sai kuma Hajiya Uwa matar ɗan sanda da ke a matsayin shugabar mata, Hajiya Maryam Jari ke a matsayin mataimakiyar shugabar mata, Balaraba Ada Ƙofar Mata da ke a matsayin sakataren tsare-tsare, sai Sammani Darma da ke a matsayin mai binciken kuɗi. Kazalika Mustapha Bala Barau Zango ke a matsayin sakataren kuɗi, yayin da Abdulrahman Lamuna Koke ke a matsayin jami'in walwala. Ragowar shugabancin zai zo daga baya, kamar yadda wannan sanarwa ta fito mai ɗauke da sa hannun shugaban wannan ƙungiya ta APC Media Forum a yankin ƙaramar hukumar Birni, wato dai Lawan Shola Cedi, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.